يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
Kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juzu'i kaza, shafi na kaza, mujallaji na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi na da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayan, sai ka ce mana gata a cikin mai almustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan, simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i. Kamar yadda ka buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa ka yi mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana, kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka ba ne, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan. Ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alƙiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su, ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala, zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Wato kalmar bama guji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an jiji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake buƙata, in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a taƙaice ina buƙatar su daga cikin littattafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa, na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi, ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar hadisi na dubu kaza ne. Idan na gani, da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya.
Hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu hakaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai magana sa bace, a'a, ba magana wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazimta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi.
Da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto wa mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A ai an ba wa kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu.
Waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abin da ke wakana yanzu haka a wurin zamar muƙabala, a duk da mun sanar cewa an iyakance adadin mutanen da gaba ɗaya ake so su shiga wurin, kowa ya duba hotunan zai ga ƙaramin ɗakin taro ne. Na biyu, an addade, an ba da tag, shi kwamishina Baba Impossible shi ya ba da tag na shiga, shine alamar cewa an baka damar ka shiga wurin. Akwai adadin mutane wanda mun faɗa cewa a ɓangaren Izala Ahlus Sunna muna da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo, akwai Malam Kabiru Bashir Hayaki da na Kogo. Ɓangaren Ɗariƙa Tijjaniya akwai Malam Abubakar Maɗatai, ɓangaren Ƙadiriya akwai Malam Mas'udu Hotoro. Shi wannan Malam Mas'udu Hotoron ɗalibi ne a da ko kuma mabiyi ne a da ga shi Abdul Jabbar ɗin, wanda in ba a manta ba shekarun baya can sun taɓa zaman muƙabala da shi da Malam Kabiru Bashir game da ra'ayi da abubuwan da Abdul Jabbar yake karewa, shi Malam Mas'udu Hotoron yake karewa. Daga baya ya fahimci cewa abin da Abdul Jabbar ɗin yake ciki yake kai ƙarya ce, ya tsallake ya gudu ya bashi. A karan yanzu haka maganan da ake yi akwai recording, ana ɗaukar karatu, ana ɗaukar muƙabalar, amma ba za a sa ta kai tsaye ba. In an gama akwai gidajen TV da talabijin da za su haska, wanda daga ciki akwai namu na Sunna TV da sauran wasu gidajen TV da talabijin kamar su African TV da sauransu. Don haka in an gama zaman kowa ya je ya dako, insha Allah za a sanar lokacin da za a sa muƙabalar, kowa ya saurara. Bayan an fara taron, Professor Salisu Shehu shine alƙalin da gwamnati ta sa ta yarda ya alƙalancin. An zo an zauna, Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ya yi ma Abdul Jabbar tambaya, ya gama da bidibinsa dai bai iya bashi amsa ba. Haka Dr. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo ya yi masa tambaya, shi ma ya kasa ba da amsa, ya sake kunna masa muryarsa abin da ya faɗi, ya kasa ba da amsa. Haka nan aka tafi mataki na uku, aka kunna mashi abubuwan da ya faɗi a kaset, nan ma ya kasa cewa komai. Sai ya sa doka ya ce tunda ba za a yi masa adalci ba wai yanzu dole a koma a sa masa karatattukan, a kafa masa hujja da abin da aka kai ma gwamnati ana tuhumar shi akai. Shi alkali ya yarda da haka, kuma malaman ma suka yarda da haka. Aka dawo aka danna masa wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa. Daga ciki shine an tambaye shi game da kwartanci da ya nasaba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma ya kasa ba da amsa. So ƙarshe dai littattafai da ya zo da su sama da 500 an kasa buɗe ko ɗaya har yanzu, saboda ya ga abin da ya faɗa ya kasa kare su. To yanzu haka Malam Kabiru Bashir ya sake komawa yi masa tambaya akan hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwartanci, wa iyazun billah. Haka nan shi ma ya kasa cewa komai. Yanzu haka shi wannan Malam Mas'udu Hotoron shi yake masa tambaya, kuma ana nan ana ta tsiye shi, amsoshi suna gagara faɗi, ballantana a buɗe littattafai. Don haka a yi haƙuri, insha Allahu idan an samu wani update za a sanar da mutane halin da ake ciki. Allah ya ɗaukaki gaskiya ya karya ƙarya a duk.
Akwai wani shafi wanda ake ce mai Ƙibla FM. To gaskiya mutane ku yi hattara da wannan shafi. Shafin nan mummunan shafi ne, shafi ne da baya goyon bayan gaskiya sai dai ƙarya. A koda yaushe za ku ga yana goyon bayan 'yan Shi'a ne. Saboda haka ko a yau ɗin nan ya dinga razanar da al'umma irin cewa ga Abdul Jabbar nan ya taho da littattafai kusan guda 1000 kaza kaza, saboda ƙarfin hujjan shi, saboda me shi mai gabatar da rahoton shi Fuad kenan, shi kankin kansa bai san me yake yi ba. Tunda ya sanya ma kansa farko dai, tunda ya sanya ma kansa Ƙibla FM, to ya kamata ya dinga balancing ne akan abubuwa. Misali, ya zamto yana ba da kariya ga in ba dai ba ma Abdul Jabbar ɗin kariya kenan, yana ba shi kariya, sannan kuma ta ɓangaren Ahlus Sunna su ma yana ba su kariya. In ɗan Ahlus Sunna ne ya bugo waya yana magana, to shi a lokacin zai zama mai ba Abdul Jabbar kariya kenan.
A lokacin da kuma wannan ya taho, misali ɗan su ɗan Abdul Jabbar ɗin, ɗan Ashabul Kahfi suka taho, to a lokacin shi zai zama mai ba ma sunna kariya ne. Haka ɗan jarida yake ƙa'idansa. Wannan shine ƙa'idan aikin jarida, ba wai irin yadda yake yi ba yana shirme, ba wai irin yadda yake yi ba yana shirme, yana goyon bayan ɓangare ɗaya, wanda kuskure ne a aikin jarida. Kuma ya yi ta ƙoƙari don ya nuna ya sa zukatan al'umma su raurawa, wanda kuma abin da bai gane ba, tirin tarin littattafai ba su ba ne wai mutum yana da ƙarfin hujja ba. Za ka iya ganin mutum da tirin tarin littattafai, amma kuma ba zai iya kare kansa ba. Ƙila littafi ɗaya ma za a zo mai da shi.